Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai farin jini na Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara kamar kullum shiri ne da kan faɗakar, ya ilmantar, sannan kuma ya wa'azanta, wani lokaci ma ya nishaɗantar. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirin muna kawo muku maudu'ai daban-daban, inda daga bisani mukan gayyato muku masana daga wajaje daban-daban domin su zo su tofa albarkacin bakinsu, su kuma tattauna muhawara, ko in ce su tafka muhawara akan maudu'an da muke tattaunawa. Sunana Aliyu Muhammad Jarida, wanda zan jagoranci shirin a yau. A tare da ni akwai manya-manyan baki kamar su wato a Siraju Aminu Kwairido, tare da kuma a Sunusi Muhammad O Mustapha Dan Alhaji. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. Jama'a, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mun yi a wato jawabi ko kuma mun gabatar da maudu'in da za mu tattauna, da cewa maudu'ai ne da muke kirkirowa domin su amfanar, su ilmantar, su faɗakar. So a yau shirin na Dandalin Muhawara ya kawo muku maudu'i da ke cewa muhimmanci ko kuma tasirin wayar hannu a rayuwar matasa. Wato tasirin wayar hannu a rayuwar matasa shine maudu'in da za mu tattauna a cikin shirin na Dandalin Muhawara na wannan rana. Manyan baƙi, ina muku barka da zuwa. Malam Sunusi Mustapha Dan Alhaji.
Aliyu, barka da wannan lokaci.
Malam Surajo Kwairido.
Aliyu, barka da wannan lokaci.
To masha Allah, barkan ku da zuwa a gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wato kun dai ji maudu'in da za mu tattauna a yau. Maudu'i ne da ke wato ƙoƙari ko kuma za mu ji wato ra'ayoyin jama'a akan abin da ya shafi muhimmancin waya ko kuma tasirin waya a rayuwar wato al'umma. So kamar dai yadda shirin yake, za mu ji ɓangaren da ya shafi ita muhimmancin waya ɗin ta fuskar amfanuwa da kuma tasirin waya kuma ta fuskar rashin amfani, domin kusan za mu iya cewa ita waya ta zama kamar wani abu wanda ya zama in babu ita kamar ba rayuwa. Kamar yadda na ga wani a status da aka manna wani waje ake cewa "Data is life." To ita kanta waya is life, don data ba za ta zama life ba sai ita kanta waya ta zama life. So duk da dai kawai kan ba magana ne. So a taƙaice dai, maudu'in da za mu tattauna a yau shine tasirin waya a rayuwar al'umma. So akwai tasirin ta ta fuskar abin da ya shafi wato a amfani, wanda Bature yake cewa advantage, sannan kuma akwai naƙasu da take da shi a tare da mu matasa da ake amfani da ita a wannan lokacin, wanda Bature yake kira disadvantage. So kafin dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zan so Malam Sunusi Mustapha Dan Alhaji in fara da kai a wajen wato wayarwa da mutane kai ko kuma masu kallon mu a daidai wannan lokaci, menene asalin abin da ake kira ita wayar hannu, musamman ta wannan zamanin?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Aliyu, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu saurare da kallon mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maudu'i akan tasiri waya a cikin rayuwar matasa da al'umma baki ɗaya, gaskiya maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci kuma wanda yana da faɗi sosai. Sai dai mu faɗi abin da muka fahimta akan harkar waya. Aliyu, kaga wannan wayar, ni dai ba da ciwon da ke damuna kamar harkar waya. Wato na yi lissafi, duk abin da zamani da ilimin wannan karnin ya kawo, karni na 21, tun ma karni na 20, domin ci gaban duniya kusan ka iya cewa wannan globalization din da ake da shi na technology sosai, daga ɗauka za ka shekara 120 ne. Karni na 19 za ga kamar ba a ma san inda ake ba, tunda wasu ƙasashe ma ba su da sunan ƙasa, babu hanyoyi, babu kwalta, babu airport, babu duk wani gini da kake gani ya baka sha'awa, ko har na soja kanta ta kashin duniya da wannan kwallon da ƙwallon kafa, za ga duk rayuwa za ga ba a shekarar 200 ba. Kaga karni na 19 shine kamar ka ce shekara 220. Karni kuma na 20 shine muke karni na shekara 100. Wannan karni ana 21 ne, karni zangon shekara 100 100 kenan. Saboda haka to wannan karnin na ci gaba da aka samu a shekara kamar 200 da duniya ta bunƙasa, To babu abin da matsalolin shi ya fi amfanin shi a irin harkar waya. Wato Aliyu, kaga waya ta har hada fitintunu. Dalili shine da idan aka samu matsala yanzu daga nan, yanzu aka samu matsala, misali Allah ya kawo, ba fata ake ba, azan a nan Katamfe wanda nan Kubwa Express ɗin nan, kafin minti 10 ba Najeriya kawai ba, duk duniya an gani.
To Malam Kafin mu je ga sanin
Wannan waya ce. abu mai daɗi, abu mara daɗi, za ka ga trending yake, amma za ga abubuwa masu kyau za ka dinga yin su sosai, ba za ka ga an saka ba.
Wannan daga cikin abubuwan da suka ita wayan
to ita waya kaga tana kashe abubuwan da tana kunna fitintinin da ba za ka iya kashewa ba. Saboda haka yanzu a gurin mutane da yawa, Aliyu, in suka kira ka a waya shine mizanin kana da kirki ko kana da mutunci ko baka da kirki, ba tare da ana maka uzurin cewa kana yin rayuwa ba da waya zalla ba. Kawai mutum da sanda kira ka a waya, ko ɗauka baka ba, ko irin ringing ɗin nan yayi sauran kaɗan ya yanke, ka ɗauka, abin da zai fara ɗauka ce da ba za ka ɗauka ba ne. Ko kuma mutum ya kira ka sau ɗaya, sau biyu, bai san me kake yi ba, kana sallah ne, kana cin abinci ne, kana bacci ne, kawai da ya hau faɗa zai fara, ina ta kiran ka baka ɗauka, ko na kira ɗaya ba ko biyu, ina ta kiran.
Wato
ƙalubale.
Wato dan Alhaji, na ga kayi an irin ka ba kosa ma a shiga cikin shirin gadan-gadan ta inda zaka dinga fayyato abubuwan da suka shafi wato na kasan da waya ta kawo Kafin ma mu je a san ma ita wayan ma mecece, duk da dai kasancewar masu kallon mu kowa ya san menene ake nufi da waya hannu.
Sosai ma.
To Sunusi Mustapha dan Alhaji shi ya ga cewa ba ma buƙatar sai ya ma yi wa mutane jawabin ma menene waya kafin ma a shiga, ya tafi direct kan gaba ɗaya abubuwan da yake gani cewa suna kawo ko kuma suna da naƙasu a tare da ita waya din. To shikenan, tun da kayi mana tariya.
A cikin minti 1, kaga kalubalen wannan harkar waya din har da ku yan jarida. Da labari kawai source ɗin shi kawai daga gidan rediyo ne za a buɗe a ji, ko a kalli talabishin, ko a karanta a jarida, a newspaper. Amma za ka ga yan jaridu gaba ɗaya daga sama su ne yan jaridun ba, an ɗauki waya kawai mutum zai ga abin da bai ba bincike ba, investigation ba, Tuntuɓa irin abu kaza da ya faru gaskiya ne, a tabbatar da labarin na da source, yana da inganci, kawai sai a yada.
Ba tabbas.
Saboda haka waya ta kawo rikita rikita daban-daban a wannan zamanin.
Amma ba ka ganin kamar wannan rashin ilimi ne yake sa waɗanda suke shiga cikin irin wannan salon da ka faɗa yake afkuwa da su?
Ai ita waya ba ta
Tunda ai misali ni yanzu misali kamar a ce misali ni ba dan jarida ba ne ba, amma dai ai na san tashoshi, ko in ce na san kafafe watsa labaru waɗanda suke yada labaru na gaskiya. Yanzu misali idan na ga BBC ta yi posting, akwai da yawa waɗanda in dai suka buɗe wayansu, in ba BBC suka ga ta faɗa abu ba. Kamar misali ba zan iya tunawa lokacin da aka yi hargingimin nan na siyasar a Kwankwasiya a jihar Kano, lokacin da aka ce Abba Kabir Yusuf za a ce shi daga menene gwamnatin Yawwa, a shari'a da aka kai shi kara ɗin nan, aka ce an cire shi, ko ana ta jiran tsammani.
A shari'a.
Za ka ga duk wanda ana ta posting a ranar da ake shari'a, amma duk wanda ya ga ba BBC ta saba sai ya ji bai gamsu da abin da aka turo ba.
Ai,
To a daidai wannan lokacin kaga mutane kamar suna da wayewar da za su iya tantance kafafen da za su yadda da labarin.
To ai
Kaga idan har wannan ne.
Ali, ba haka bane. BBC ma ta fi guda 10. Yanzu Kaftan TV ɗin da muke ciki ake yaɗa labarai, akwai Kaftan TV ta bogi.
Su ma aka samu akwai
CNN akwai ta bogi. Duk wani kafin labarai da gidajen rediyo, babban haɓin shi ne wanda ya san aikin ne yake tantance mai kyau da mara kyau. Amma gama garin mutane, wani fa labari kawai za a bashi bai ma da waya cewa ai an yi abu kaza kada ya yadda.
Na gani a waya, wani gani a waya, to ba ruwan shi daga ina ya ji.
Ko ya gani a waya. Yawwa.
Wata kafa ce ta yaɗa.
To irin wani abu na ga suna kawo fitintunu Da rudani da yawa wanda za ga sun hana ƙasar nan, musamman mu Najeriya, ƙasashen Afirka.
Farfaganda.
Alheran waya akwai su, amma mu ga ƙasashen masu tasowa bari su ne fita su.
To, Bari mu je ga Sirariyo Aminu Kwairido, tunda na ga kamar kai kana goyon bayan a muhimmancin da waya ta kawo a cikin al'umma ya fi wato na ƙasan da ta kawo. To bari mu ji daga gare ka, me kake gani tasirin waya a cikin rayuwar matasa ta fuskar amfanuwa?
Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu, sauraron mu, ya muku barka da Juma'a. To, a nawa tunanin abin da nake gani mahimmancin waya, kamar ɗazu shi da ya magana accident, idan aka yi accident, Allah tsare ya kare, ba fata ake ba, za a yi sauri a ka a yada da sauransu, ya mutu ya tashi, sauransu haka. To ni ana tunanin abin da nake gani wannan kamar ba matsala ba ne, Saboda akwai wasu waɗanda daga nesa suka taso zuwa wani wuri, wala Allah ma an yi accident din ko an sace masu waya ko yanzu ta tafi wani wuri, to ba tare da taya za a gane ko kuma wayan shi na security, shi wanda aka yi accident din da shi kuma wata Allah ila Allah ya anshi rayuwar shi ya cika, ko Allah ya shirya ta cika, to ta za a ɗebe security wayar a kira gida a ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Amma saboda an yada, an sa Facebook ko dai wani abu, jama'a ta gani, to Allah dan uwanta ko dan uwan shi zai gani, zai je ya faɗi, to ga halin da ake ciki, daga gari kaza zuwa kaza an samu accident.
Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da kake gani cewa suna da
suna da muhimmanci a waya ba
a waya tsakanin rayuwar al'umma.
Yanzu kuma waya ta zama mutane kamar musamman ma maza, kamar ta zama abokiyar kasuwancinsu. Wanda Allah ko kasuwanci kake, za ka iya amfani da wayanka ka yada duniya ta gani. Za ka sa contact ɗinka, in mutum na da ra'ayi zai kira ka ya same ka, ka bashi address ya zo ya sayi ko wani abu makamancin haka, ko kuma yanayin aikinka wanda dole sai da babba waya za ka yi.
Musamman irin yanzu kirkire-kirkiren da ake na software, Za ga an kirkiri na'ura haka da wani application an sama a waya, kana gudanar da wasu kasuwancinka.
software. Na'ura. kana gudanar da wasu Kasuwanci.
Na ga da ana samun irin wayannan
Yawwa, duk ana samun irin wayannan. To ni shi yasa nake ganin muhimmanci
To amma kuma baka ganin cewa kai yanzu kana ganin cewa shi duka wayannan muhimman muhimman abubuwan da ake yi da waya, baka ganin matsalar da take haifarwa ya fi wannan muhimmancin? Kana ganin dai kai dai kawai ka fi ganin muhimmancin shine mafi abin da
Ai ai ɓangare biyu ne za a ce. Tana da muhimmanci kuma tana da rashin muhimmanci.
To dama mu ai tsayuwan mu a nan shine mu tantance wanne ne yafi, tunda shi Sunusi yan dan Alhaji ya dogara akan lalle lalle ita waya muninta ya fi alfananta.
Haka ne.
Kai kuma ka tsaye akan cewa lalle lalle waya amfaninta ya fi muninta.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga nan akwai buƙatar ku bambance mana. Kai da kace muninta ya fi yawa, a alkhairinta ya fi yawa, ka tabbatar mana da alkhairin nata ta yadda zaka gamsar da masu sauraro cewa eh, tabbas alkhairan da ke cikin waya ya fi muninta.
eh.
Shi kuma Sunusi ɗan Alhaji tun da ya shigo nan ya ambata haka, ya ambata haka, to dole sai ya tabbatar wa da masu sauraro cewa eh, lalle maganan nan da ya faɗa na cewa waya muninta ya fi alkhairinta, to sai ya tabbatar wa da masu sauraro ta hanyar me kawo mana misalai. Yanzu kaga ya kawo misalin cewa idan aka yi accident kaza da duk ya kawo misalansa a zo su, kuma kai ma yanzu ka kawo advantage, wato muhimmanci daga na waya, cewa tana taimakawa wajen koda ba a san dangin mutum za a ɗauki hoto a yada ta kafar sadarwa ta Facebook
taimakawa. Dangin mutum ba, za a gane ko harkar kasuwancinka ko wani abu makamancin haka. Yanzu ko karatu kake so ka yi, misali irin kana so kai karatu a wayan kama za ka iya yi, wala Allah da islamiyya.
Akwai abubuwa da ake na e-learning ake cewa.
Yawa, E-learning ko islamiyya ko boko, duk ta nan za ka iya fahimta wasu abubuwa, kai karatun ka lafiya lau, duk ana yi ta nan.
To Sunusi ɗan Alhaji, ka ji abin da yake cewa wai daga cikin muhimman abubuwan da waya ya kan gutsuro mana ne kafin mu koma ya ci gaba da an mana, don mu har yanzu ba mu gamsu ba. Har yanzu ba mu gama gamsuwa ba. Za mu dawo gare ka ka ƙara tabbatar mana da ainihin wato abubuwan da waya take kawowa na muhimmanci. Ka ji abin da yake cewa.
Aini Aliyu, har gasa zan iya sawa ko goron goro ake cewa goron menene? Abin da nake nufi shine
A to ai Alhaji, ai da an sa gasa a nan ni sai in zama alƙali. Kaga yadda duk wanda ya ci ni na san ina da wani kwamisho.
A tambayar mutane su gane ansa zai fito. Duk wani abin da ake yi na 419 da damfara da ake da abubuwa da yawa marasa daɗi wanda ake taya aka za ga ai daga harkokin waya ne.
Ya garanti gaskiya ne.
Idan kuma ka ɗauka rayuwa waya ce, na yadda. To idan mutanen kirki ne suka fi yawa, domin abin da kake shi kake da wayarka. Kana gane, Aliyu? Abin da kake ba aikin jarida kake ba, kaga wayarka gaba ɗaya aikin ta akan yaɗa labarai ne. In kai ɗan kasuwa ne, kasuwanci kake da wayarka. In kai mutum ne mara gaskiya, haka kake yi. To sai mu ɗauka mu gani a wannan duniyar ta yau, idan mutanen kirki ne suka fi yawa, to wannan alamu ne na cewa sarrafa waya ka kana ganin lissafi na Aliyu, kaga zai fi yawa kenan. Idan kuwa mutane a sha ne tafi yawa da mutane marasa aminci da marasa nagarta da quality, za ka ga to su ma wannan halayya ta suke yada a waya. Kana gane lissafi na? So da haka shi sa na kawo maka misalai cewa duk abin da ya gurɓata wannan duniyar gaba ɗayanta ta wannan zamanin bai yi harkar waya ba.
To kaga a nan wajen idan kenan misali
Raba abubuwa, duk wanda za ga abubuwan da ake samun matsaloli. Yanzu misali da ya ta harkar kidnapping ɗin nan, ai duk kidnapping waya ce. Misali zan baka, mutum ya tashi a mota daga nan Kaftan TV zai fita, idan da agent ɗinsa a nan sai ya kira waya ce yanzu ƙarfe 2 ya fita. Ka gani, nan da minti 10 kenan ko minti 15 ana kesta yayin da zai kai. Ka gane lissafin? Sannan a dajin ma waya za su kira waya su ce a kawo masa kuɗi kaza, wanda inda kwata-kwata babu waya Kidnapping ba zai yiwu.
Da ba wannan magana. Tabbas idan na fahimce ka, idan har babu waya maganar kidnapping babu, to wa zai je ya kai saƙon cewa a kawo kuɗin?
Ai matsalolin Ai misali ɗaya kenan, Aliyu.
In an sace mutum sai dai a gaba a gan shi ba. Gaskiya ne.
Misalin suna da yawa.
Na gamsu da wannan.
Kuma alƙalman
Wannan ya cije ni, wannan kuma ya cije ni.
Alƙalman kana da kirki ko ba ka da kirki, duka iyayen gidanmu da aka mu da muke harkokin al'umma da gwagwarmaya da mutum ƙila a rana ɗaya kana waya da mutum 50. Akwai lokacin da awa ɗaya in waya kamata tare da kai, ko ka sa caji ko za ka ci abinci da sauransu, wannan awa ɗayan da mutum biyu zai kira ka ba zai yi maka uzuri ba, ba zai gane cewa ba da shi kaɗai kawai ba a yau, ba da shi kaɗai kake kwanta ba.
Kenan in na fahimci ka a wannan ɓangaren, kana ganin kenan waya tana tasiri wajen haifar da hasaniya ko husuma tsakanin mutum da mutum.
Kawai yanke hukunci. Ai duk harkar da ake mara kyau a yanzu, to za ga sakamakon waya da ake ta gurɓace, irin shiga tsiraici da ake yi.
Taɓarɓarewar tarbiyya.
Yanzu da fim sai ka ji ka kalla gidan fim ake cewa bari a je a tare ga mutum 1000 in babban gari ne sun tare suna kallon fim. Amma sakamakon fina-finai sun watsa a harkokin waya, za ka ga gidan da babu kayan kallo, amma sai ga yarinya ta turo an tura mata fim guda 50 tana kalla.
Duk ba a damu ba. To ba a ganin wannan amfanin wayan ne, kallon fim mutum zai ɗan yi nishaɗi?
To ai misali abinda aka fi kallo wanda ya fi gyara tarbiyya ne da na tsawon ko abin da ya fi barkatawa ne. Za a ga yanzu ai tarbiyyar da al'umma suke ta bayarwa, mu mun tashi ƙasa Hausa, Aliyu, hatta hula hatta ake hana sallah, irin fosin kaf irin da ɗan gaba ɗin nan, sunan ta hana sallah a arewa. Idan mutum ya sanya ta gani ake kamar ya fara zama mara tarbiyya kuma mara ji haka.
Jan wuya.
Sannan kana kallo duk abubuwan na shaye-shaye da su gane idan mutum na sha, ko abinci a unguwarsu ba za a ci da shi ba. Matar shi ma ta gudu saboda ya shan sigari, ko kuma ta ki auren shi saboda ina shan sigari. Amma saboda yanzu abubuwa na waya ana ganin kamar burgiya ne, kamar wayewa ne, ya sanya ma sai ga mutum a ɗakin matar shi, a cikin gidan shi, a cikin abokai, ya zama kamar wani abu ba abin tsana ko abin kyama ba, ya zama kamar abin alfahari ko abin nuna wayewa. Saboda haka wannan harkar waya din, Aliyu, idan ni ba na ikirarin ba ta da amfani, amma ina magana cewa ne rashin amfaninta a cikin community dinmu, ka gani, a cikin al'ummarmu, to ya fi rashin amfanin ya ninninka amfanin.
To fa, to Malam Siraji, bari in dawo gare ka. Kaji abin da Sunusi Dan Alhaji Yanzu Malam Siraji, tambayar da zan yi maka shine, a yadda tasirin waya yake ta fuskar amfani da rashin amfani, ya kake kallo idan ya kasance a ce kana da aure?
Na ji abin da Sunusi Dan Alhaji.
Ya kake ganin alaƙa ka tsakaninka da matarka ta fuskan abin da ya shafi ɓangaren waya?
To.
Kana ganin abu ne da zai iya tafiya yadda ya kamata, babu wani tarzoma, ba tashin hankali? Duba da wannan yanayin, ina ganin wasu al'amura da suke yawan yaɗuwa ko suke faruwa, kaga mace tana ma'amala da wani a waje kuma alhali tana da aure. Amma ban maganan ma 'yan mata, Mata aure tana ma'amala da wani ta hanyar amfani da waya.
Yana faruwa. Da waya, eh,
Sannan kuma za ka tarar cewa shi kuma mijin yana amfani da wayan ta hanyar cin amanar matar ta yadda za mu iya kiran shi cin amana. Su a wajen su mata, in za ka kula wata kawai ka ci amanar su.
Ka ci amana.
Bayan sun san cewa an baka damar ka auri mace sai ma da ɗaya ko biyu ko uku har zuwa huɗu, In dai har kana da ikon riƙe su.
huɗu, eh.
To amma sai aka tsinci kai a wani yanayi da su mata al'adar su ce matuƙar ina matsayin matarka, to babu yadda za a yi in bari ka kula wani. In dai har ka kula wata, to kawai kai ka ci amana ta ne. So sai ka samu akwai a matan da suke ɗaukan wayoyin mazajen su suna duba, da sun ga wani abu wanda ya kama da zargi, sai ka ga abu ya rikice, sai kuka, sai rigima, sai tashi hankali. To ya kake gani idan an ce waya tana da tasirin da ya dillinka, ko in ce muhimmancin ta ya lillinka muninta, kamar yadda kake kallon al'amarin ta ɓangaren ka, ya kake ganin tasirin waya a rayuwarka tsakaninka da kai da matarka idan kana da mata? 'Ya'yanka nawa?
Aure ban da.
A baka yi aure ba?
Eh, amma
Anya za ka iya bani wannan amsa? To yanzu misali idan auren ka ya zo, ya kake ganin waya za ta bada gudunmuwa a rayuwar ku tsakaninka da kai da matarka? Kana ganin akwai hanyoyin da za ta baku gudunmuwa?
Eh to, insha Allah akwai hanyar da za ta ba mu gudunmuwa.
Kamar ya?
Yawwa, mai da kace yanzu matsalolin da ake samu, of course ana samun inda matsalolin kana da mata muna ga a can waje tana suna tare da wani, suna chatting ko wani abu makamancin haka. To wannan ai nake ganin kamar daga gare ka ne problem din.
Kai miji kenan.
Yawwa, kai miji. Yawwa, kun yi aure, kafin ka aure ta sai da kai yadda da ita, ta yadda da kai, kun ka samu kyakkyawar fahimta, kun ka fahimci juna ko kai bincike akan ta, ta bincike akan ka.
Ka yadda da ita, ta yadda da kai.
Yawwa, ta yadda da kai. Aka zo manya suka shiga aka muku aure. To kuma idan ta shigo gidanka za ka iya saka mata doka. Yawwa, to wance ga waya na saya maki, amma ba za ki yi kaza ba, ba za ki kaza ba, ba za ki kaza ba. Musamman ma irin kana yawan aiki a wani gari kuma kana ake yawwa, kana barinta a gida yawwa Wata.
Irin kana barinta a gida sati ko wasu wata kake dawowa.
To ka bar ta ɗif misali, eh mana, to ka bar ta ba irin sai dai ku yi waya abin nan. To amma kana can za ku iya kila ku yi waya lafiya lau, sannan kuma kila ta kalli wani abu wanda zai iya mata kewa da sauransu cikin wannan, amma ba wai ya ake cin abun na wanda zai yawa, Aikata ba daidai ba ko wani abu makamancin haka.
Zai sa ta aikata ba daidai ba. Wato ka kafa mata doka.
Yawwa, ba za ta yi chatting ba, ba za ta yi kaza ba, za ta yi kaza ba.
Ba za ta yi chatting ba. To shi chatting ai yana da muhimmanci.
Yanzu kan ma wasu abubuwa Yana da chatting kala kala ne.
Kuma muhimmancin kai yanzu ka haƙura da muhimmancin da chatting din WhatsApp yake da shi, kai ba za ka so a ce ba sai ka kira ta da kati ba, da ka dan yi dan bubu ka dan danna voice note ɗin nan ka tura mata data da 5,000 za a ci ba.
Ai chatting ai chatting ai kala kala ne.
Ko kuma ka dan yi video call da ita ku
Ai kaga shi kaga shi abin da kaso, kaga shi WhatsApp dole sai kana da contact din mutum ko sannan za ku yi wannan. To amma ga irin shi Facebook, TikTok da sauran wani abu, ko baka da contact din mutum, in ya posting za ka iya gani, maybe kai mai liking ko kai mai
To yanzu kana ganin cewa kai zaka iya bari matan ka ta yi WhatsApp kenan?
sauransu. Eh, shi WhatsApp ne, bari ta WhatsApp normally.
To amma kuma ai shi kan shi WhatsApp ɗin nan sai naga ana fuskantar matsala.
Ana fuskantar matsaloli. A ya danganta da yare da ka ɗauko daga gidansu, shin ya take, ya yanayin tarbiyyar
Wato to idan na fahimce ka yanzu, matar da ka ɗauko, tasirin munin waya ba zai yi amfani ga kowane mutum ba sai ta hanyar ɗabi'arsa.
Ba zai Ɗabi'arsa.
Idan yana da mummunan ɗabi'a, to shine zai kasance tasirin waya ta fuskar muni ya shafe shi. Idan kuma yana da kyakkyawan ɗabi'a, to kuma wannan ba zai shafe shi ba.
Wannan ba zai shafe shi ba.
Wato ina fahimce ka kawai shine wato yanayin ɗabi'anka, yanayin yadda tasirin waya zai yi tasiri a rayuwarka ta fuskar muni ko kuma To mun su da Alhaji, kaji shi sharhin da yayi ce wato ai duk wanda ka gani yana faɗan cewa waya ba ta da muhimmanci, to ai abin da waɗanda suke yi na rashin muhimmanci ko kuma muni suke amfani da waya ta hanyar yin abubuwa marasa kyau, to kamar dama already munanan ɗabi'u gare su, ba mutane ne masu kirki ba kenan.
Rashin
Ashe da a ce za a zama gaba ɗaya mutanen kirki, to da waya babu wani disadvantage da za a ce tana da shi, ma'ana babu wani muni ko na kasu da za a ce waya tana da shi. Ya kake kallon wannan magana?
Ban yi da ra'ayi ba. Kana ji, wannan san zuciya ne, ba ra'ayi bane da wanda ni zan karɓa. Ka san dalili? Ai zuciya ka ce a ƙyale ta abin da take so, ai mara kina ta aikata. Ai kullun tarbiyya da ka gane da addini yana yaƙi da ɗabi'u ne da zuciya take son ta yi, ake hana ta, ake yakanta. To ita kuma waya shiɗaniya ce. Yanzu duk macen da ta ɗauki namba ta bayar, to kamar ta ba da lasisin ta huɗa da kai. Kuma dubi tasirin namiji a gurin rayuwar mace. Ka gane lissafin? Idan ya gane, ai za ka ga duk wani amana da ake yi aure, ka ɗauka misali auren da na yarda cewa auren da ya zama ya daɗe, an haifi zuriya da yawa, ya kai kusan 80% ko 70. Mutanen da suka riƙe aure, abinda nake nufi gwari-gwari, wanda suka aure ya suka aure, suka yi aure, suka riƙe auren har macen ta rasa a hannun mijin, har mijin ya rasa a hannun macen, to shi ya fi ya riƙe aure akan saki. Duk da wasu al'ummomi na wasu ƙabilu suna kallon mu, musamman Hausa Fulani, cewa zawarawa mu ne, kaza mu ne. Ko da ake ta magana Kano zawarawa zawarawa, idan ka je ka ga mutum 100 a mace 100 a Kano wadda ba a sako ta dawo gidansu ba, ai ba ta fi 20, ba ta fi 15 ko 20 da aka sako. Wadda ba a sako ba ta mutu a hannun mijinta ko mijinta ya mutu a hannunta, aka kai 80%.
Haka ne.
Ka gane lissafin? Abu mai kyau muka fi.
Amma saboda tasirin waya da shaidancin waya, sai ga ana yaɗa abu mara kyau. Yanzu wani gani zai ma Bahaushe ba aure ke riƙewa ba. Akwai ma ƙabilu da yawa da al'umma da yawa, idan kana Bahaushe ma ba za su baka ya ba.
Yanzu kana ganin
Gaya masa ake kawai Bahaushe ba ya riƙe aure. Kuma wani zancen ba haka yake ba, ka gane lissafin. Amma ba ake yaɗa a waya saboda zauren ake gani, ba a cikin ganin rayuwar masu auren ba. Shi yasa ce maka ita waya shaidaniya ce, mara kyau aka fi nunawa, ba mai kyau ba. Ka gane, Aliyu? Kana fahimci na? To auren kuma da ka samu ɗan ya mutu, za ka ga tasirantuwar waya a cikin wannan zamantakewar da rashin amincin juna da yadda ake shirya abubuwa waɗanda idan ba Allah ne ya kawo tonon asirinsu ba, sai a shekarar 10 ana shuka shari da waya.
Shari.
Ba za ka taɓa ganewa ba. So da haka ita waya mafaka ce ta marasa gaskiya.
To fa, ka ji wannan suna da kai mata, wato ita waya mafaka ce ta marasa gaskiya.
ce ta marasa
Kaga wannan simple definition kenan ka bayar.
Saboda haka ni wannan da kallon cewa da yawa da yawa, ni kaina ɗin nan kaga ina da waya, wayoyi na guda biyu, ina da SIM card guda huɗu, MTN biyu, Airtel guda biyu. Ni ba san yawa da nake ɗauka a rana ba, amma Aliyu, duk sanda na ba da waya caji daɗi nake ji.
To fa.
Har labarin nake ba da kaga yanzu ba wa jikina ba wanda zan kira makarya ko in ki ɗauka ji haushi. Kawai in ba ta jikina ina jin wani nishaɗi.
Wato Kai misali ma kamar waya ta zama maka alaƙaƙai kenan.
Ƙwarai kuwa, dan ba da ne.
Gaskiya ne. Kuma ga wasu su kuma za ka su kuma in ba wayar ba su da Ni yanzu ka ga misali in ba waya a hannuna sai in ji ban da
Shi yasa Aliyu, idan mutum na da muhimmanci. Kana ji Aliyu, ina da ka'ida. Wannan kuma ka'ida na a cikin ta, idan kana da muhimmanci a guri na, ina so magana da kai, zuwa nake in sami ka yi magana.
Ba magana waya.
In dai ni in ka ga na yi magana mai muhimmanci da mutum a waya, to gaskiya nisan da ke duk sanda ke tsakana da shi mai tsayi ne. Amma normally idan mutum yana son magana da ni kuma mai muhimmanci, sai nake kan mi a waya. Dan ni na raina, ka gane nake nufi, irin abubuwan da ake kallon in babu babu rayuwa, ni ban yarda da wannan abun ba. Sannan na biyu, na gaya maka cewa
Kafin mu je na biyu a dan Alhaji, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ko in ce hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin sai mu ci gaba daga inda aka tsaya. Wato jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Jama'a, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen rabin lokaci. Mun tafi hutu akan gabar da ke magana akan rashin muhimmancin waya, wato muni ko na kasan da waya take haifarwa. To malam dan Alhaji, bari ka ci gaba daga bayani. Ka yi mana sharhi ne zan ce ko menene, ka ba mu point na farko na ɗaya.
Masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum a karo na biyu. Cikin abubuwan da na faɗa na biyu bayan na farko, duk mutumin da ya auri mace, ran da ya aure ta sai ce bari in canja miki layi. Kana ganin sabo hawa yake saya sabuwa in ya kai a cikin kayan aure, wanda duk yanan zamanin da ya kawo na abubuwan. Amma za ka ga ya sai sabon SIM card, ya rijista, ya komai, ya aji. Ran da aka ce an ɗaura aure, an sha fatiya, sai ce hey, ya ciro wancan, sai ya tauna a baka. Wani ma sai je ya buɗe sokawe ɗin sai ya jefa a ciki.
Ya flush shi ba.
To duk sabida me?
Me yake nuna?
Bai yarda da ita ba ne ba?
A'a, ai ni tambaya nake ba, me haka ke nuna?
To ai misali
Akwai illa kenan. Idan babu illa, ka fahimci lissafi na, me zai sa ya canza wani abu yanzu ya ce?
To amma illar daga gare ta ne yake zargin ta ko yake tsoron ta aikata wani abu, ko kuma a'a?
Ai waya ce.
Shi wayar kawai.
Ita matsala.
Ok, to yanzu misali kenan idan ka ce yana ya cire layi daga cikin wayarta, ya jefa ya canza mata wani saboda gudun kada wani abu ya faru, hakan ba zai sa ita ta ji cewa kamar yana zargin ta ba?
Ba ai albishirinka. Ai shi zan ce maka, ai ita shedaniyar abu ce, kowa tsoron ta yake ji. Ka gane misali?
Wato shi kenan shi kawai yayi ne ba wai dan ita ba, kawai shi saboda ya san yanayin abin da ke zuwa ya dawo na illar da ke cikin waya.
Ita ma ita ma- Mana ai.
Amma fa ni gaskiya da Alhaji, ni in ni ne mutum yawa haka zan ɗauka cewa gaskiya zargi ake.
Albishirinka. Ai sanda muke yara muka taso, ai babu waya. Za ka gari zarge-zargen juna da matsalolin da ake ma juna ƙarya a waya duk babu.
Duk babu.
Kawai sanda za ka shirya kai wanka a gida da yamma, sai ka je ka faɗa ka ce gashi ka zo.
Wanka, Eh, ka tura yaro.
Kana ƙofar gida baka sauri, za ta je ta shirya, ta yi wanka, ta yi kwalliya, sannan ta fito.
Za jira
Tun ma kana zaune ma a ɗauko shimfiɗa a shimfiɗa, Kannanta su zo su gaishe ka, duk ƴan tana shiryawa. To amma yanzu saboda shaidancin waya, Aliyu, sai ga yau ɗin nan, misali yau ɗin nan, kamar a ce da rana da hantsi irin ƙarfe 10 zuwa, akwai wanda ila weekend ne baya zuwa ko ina, akwai wanda za a bashi wannan lokacin na weekend na hantsi, akwai wanda za a ba na yamma, akwai wanda da dare za a bashi time zai zo. Kai da baka san ba yau aka baka ba, kai ba za ka je ba.
Wannan na
So da haka to wannan shirya wannan abin da waya kawai ake yin shi.
abin,
So da haka rayuwar zaman aure da soyayya, waya ta kawo kalubalen da matsalolin da ba su da iyaka yanzu.
Amma fa a da da babu waya fa akwai wasu 'yan dabaru fa da ake amfani da su.
Ƙwarai kuwa.
Akwai irin ɗan wasiƙa.
Duk ta daɗi.
Zai a rubuta wasiƙa, "Assalamu alaikum."
Wannan soyayya ta gaskiya ce. Ai wannan soyayya ta gaskiya kenan.
Idan zai zo gidan zai rubuta wasiƙa cewa zan zo ranar kaza.
To kuma To bari in ƙara baka bari in ƙara baka wani sabon binciken da muka yi.
Ita ma in tana so ta haɗu,
Shekara 20 tasirin waya, ka ɗauka 2003, 2004 waya ta fara fita. To za ka ga auren da aka yi A misali, auren da aka yi shekara 20, abin da ya zo yanzu ya fi samun matsalar rugujewa.
A misali kenan. Ta dalilin waya.
Eh, auren da aka yi kafin waya ta zama tana tasiri a cikin rayuwar al'umma, wanda aka yi bayan shekara 20 baya, na nufin duk wanda ya shekara 30, 40 da aure, za a ga danƙon amincin mara ke tsakanin miji da matan abin sha'awa ne.
Ya fi ƙarko.
Domin da ba wannan auren ake kallo ba na iyaye da kakanni, da auren zamanin ake kallo ma auren ba zai yiwu ba. Ka gane sabo? Da wannan auren ake kallo na yanzu, wani ba zai auren ba, wata ba za ta yi auren ba.
Wato
Amma saboda ana kallon auren iyaye da kakanni wanda ya gabata a baya, shi sa ga ana ma magana cewa auren ma mutane suna sha'awar shi, saboda zai ga mahaifiyar shi bai taɓa ganin sanda ta zo tana sa isa da mahaifin shi ba, ko bai suka yi da sun haɗe sun haƙura. Amma za ga an kira waya ana ƙorafi, ana faɗa a cikin waya, ba ma a yin haƙuri ma mai gida ya dawo gida, kaza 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 kaza. Shi in zai faɗa a can zai yi, ita ma in za ta yi a waya za ta. Saboda haka waya tana kawo rabuwar kan al'umma, tana kawo matsalolin da an kasa maganin sa zuwa yanzu.
To Malam Siraju, bari in dawo gare ka, saboda na ga kayi shiru kana jiran mu dawo. A to ka dai ji abin da Malam Dan Alhaji yake cewa game da naƙasun da waya take janyowa a rayuwar matasa, kai da ma al'umma baki ɗaya. Yanzu idan muka kalli ɓangaren ka, ka yi magana ɗazu cewar ai kai za ka iya bari matarka ta riƙe waya, kuma waya za ta taka muhimmiyar gudunmuwa a cikin rayuwar aurenku sosai da sosai.
Ƙwarai kuwa.
Gashi shi kuma Malam a Sunusi Dan Alhaji yana magana akan cewa auren da aka yi a lokutan da babu waya ya fi ƙarko, nagarta da daɗewa akan a kwatanta shi da auren da aka yi bayan an ƙirƙiri fara amfani da waya. Ya kake kallon wannan magana? Kana ganin hakan ko kuma dai still dai kana nan kan bakakka na cewa ita waya ba ta da mana?
To, ɗazu ya yi magana akan ake cin abin idan mutum ya aure, daga zuwan shi ranar da aka ɗaura aure zai so layi sabo ya canja ma matar shi, ya ko ya karya shi ko za shi.
Saboda yana tsoron kada waya ta haifar da matsala a
Yawwa, to a yanzu abun ya zama kamar ya ake cin abun ruwan dare. Ka gane, ita kan ta san already dole zaka canza mata layi, to ba wai dan baka yarda da ita ba ne ba.
To wai yanzu kai ma kana ganin cewa shi canza layi a zaman aure abu ne da dama ana yin shi sosai kenan?
To ana yin shi mana.
Yanzu ni kenan kawai ni in na yarda da matata, bayan na aure ta kuma sai na canza mata layi?
Eh mana.
A to ai ni ban yarda da ita ba ke.
A ba wai baka yarda da ita ba ne ba, abin da ka son ka fahimta, ka je ka ɗauko mata misali, baka san ya ake cin abun da wa take bayancin kai, tunda ai ba mace ba dan ya ake cin abun ba dan namiji guda aka yi ta, ma'ana an kuna neman aurenta. Misali shi namiji shi already an san an ba shi dama, addini ya ba shi dama a auren mace huɗu.
Muke irin ko da zaka auro ta akwai wani wanda take kulawa kafin gidan aure.
Maybe kila ko da kai zaka je. Yawwa, akwai ila wanda take kula, Allah ya baka sa'a ka dage da addu'a kan kasa shi.
A to ba akwai kuma abin da Bahaushe yake ake al'ada Hausawa ba, ana ci mai baiko ba. Shi wannan baikon ba an ce idan an yi wa mutum ba shi kenan yarinya ba za ta sake kula kowa ba. To kaga tunda an maka shi kafin aure, ba za ka yi tsammanin kuma Okay.
Ai ai da mu da matan shi ba garanti yanzu. Ka gane, da mu da matan sai dai du'a'i kawai, ka dage Allah ya baka ta gari.
Wato kenan shi wannan baikon ne kada ka sa in daina in fasa baikon da nake so in yi.
Ka gane ko?
A to ai ba to me amfani an tsaya da ke kuma a shi kina kula wani.
To sai za ka ga ai wani Wani kuɗin har sadaki zai kai, Muka ga Allah ya kaddara ba da shi aka yi auren ba. Duk abin da ke faruwa kenan.
To.
Wata yarinya ta ga kila kai da aka baku baikon, kila kai wancan ya fi ka kyau ko ya fi ka mai dan fi ka wani abu.
Kawai sai ta canza.
Yawa, sun yi da kwaɗai.
Ka ji matsalar kuma.
Ai mafi yawan ma matsalar da ake samu kenan.
Amma fa kada fa mata fa da suke kallon mu fa su ɗauka cewa wannan zauren na cin mutuncin su ne ba.
Ai magana gaskiya
A wannan ra'ayi ne na Malam Siraja Kwairido da kuma Malam Sunusi Dan Alhaji. Ko kuke da ra'ayin cewa idan kun yi aure za ku cire wa matan da kuka auro sim ɗinta ku canza mata saboda gudun matsala.
Of course.
Ni kuma gani nake yi Gani nake yi in dai har na yarda da ke, to me zai sa in cire wani sim?
Kawo mata.
Ai bari in ƙyale ki sai in gwada ki. Idan na cire sim ɗin, baki da wata dabarar da zaki iya ki siyo wani sim ɗin idan har baki da gaskiya. Ai gwanda in ƙyale ta da sim ɗinta da ta zo da shi, sai in bi a hankali, idan ma har akwai abin da zai iya biyowa bayan in gani. Saboda ai rayuwa in ka lura kowa yana da ɗabi'a kala biyu ne.
Haka ne.
In ce fuska biyu muke da ita. Kana da fuskar ka wadda ka san cewa ga ta da ita kake mu'amalantar mutane. Kana da wata fuska wadda ba ka iya bayyana wa mutane ita. Sannan kuma kana da fuskar da idan ka je wajen wannan to ga yadda zaka je mishi, idan ka je wajen wannan ga fuskar da zaka je mishi da ita. To idan ni a matsayina na mijinki kin zo min da fuskar da na yadda da ke 100%, to in akwai wata ɓoyayyiyar ɗabi'a da kike da ita a cikin zuciyarki, ya kasance cewa kuma na cire wannan layin sabida ba wai ke nake zargi ba, a'a kawai dai ina gudun matsalar waya, sai na canza miki wani. To ai ita wannan ɓoyayyiyar ɗabi'ar tata wadda ban san da ita ba, za ta iya amfani da ita still bayan ni ina ganin cewa ai tun da dai na cire layi ba na tsammanin komai ya biyo baya, fresh contact daga contact ina sai na danginta a ciki. Alhali kuma ita wannan ɗabi'a da take da ita ɓoyayya da ban gano ba, za ta iya amfani da ita ta sa nambobin mutanen ta ci gaba da mu'amala da mutane.
Ka gano ba. Musamman ma
Ni kuma ina ganin cewa ai sabon layi ne, ina can ina a bacci ina mun sari a shi ana nan ana mun bakin aiki.
Ni ba kuma Mace tana da wani abin ta ɗauke ka da muhimmanci.
Kake ganin abu.
Ta ɗauke ka da muhimmanci ko tana son ka, za ta yi ƙoƙari ko iya wuya ta haddace namban ka.
To ka gani ko? Ka gani ko?
Na yadda wannan za ta haddace namban ka.
Ranar nake jin labarin wasu samari da saurayi da budurwa suna ɗan rigiman nan tasu ta masoya. Yake ce mata ta ce, ya ce ya baki kira ni ba? Sai ta ce ai wallahi lokacin ba ni da waya ne, ta yi shut down. Kuma ya ce to ba sai ki arwaya kawai ba? Sai ya ce, sai ta ce ai ban haddace no, ai ba ni da number ka a kaina. Ya ce kai wai ba gidan number ta akai kike nufi?
To kai Muhimmanci ba.
Wallahi ni ban da number ka akai. Ya ce a amma ba ki ma ɗauke ni da muhimmanci ba.
Yau ba.
Wai kawai ziyara ba da ita.
Sai ya rabu da
Sai ta ce to ai ko number ta ban haddace ba, balle in haddace ta ka.
To ka gani.
To kaga yanzu kai malam da Alhaji kana ganin samari, duk da ba maudu'in da muke tattaunawa ba, kai adalci ne saurayi kawai dan mace bata haddace nan shi ba kawai ya ce bata ɗauke shi da muhimmanci ba?
Ba adalci bane ba gaskiya.
To kamar yadda ya faɗa cewa ya zama lallai sai an kada layi, ba haka bane.
Na ga wasu ma kuwa nan ba su haddace ba.
Ni mata na guda biyu.
Ai ba san cewa zama lalle sai
Kana jina? Ɗaya yanzu tana Kano, ɗaya muna nan tare a Abuja. Kaga ɗaya dole da waya muke mu'amala. Idan na je Kano, ita ta Abuja, ko da sati 2 zan yi ko kwana 10, to still da kaga communication ɗinmu da ita waya ne. Kaga na san me ake nufi waya. Sannan ina nan abu, in na koma Kano ita ma haka, duka inda nake din dai ɗayan da waya muke communicate.
Dole communicate za ku yi.
Kuma mata na ta farko da ta biyu ba wadda na taɓa canja ma layi.
Wannan ga ra'ayin kanka ne. Ganin ra'ayin kanka.
Ka san dalili? Ka san dalili? Idan ka ga kana tunanin cewa kana tare da mace wani na tare da ita, gaskiya kai rabin namiji ne.
To fa.
In ka kai namiji, ba waya ba ta tasiri akan ka ba. Ana ce shaidaniya ce. To in ka shirya ma shaidan, in ka shirya ma tunkara shaidan, tunkara shi zaka yi.
To yaya kenan?
Yawwa.
A gaya mana wannan sirrin da ni da masu kallon mu.
Ai ma'amala Gina ma'amala za ka yi.
Sai mu amfana.
In wanda take son ka ta fahimce ka. Shi yasa na ga maka na ce shaidancin waya. Kafin waya za ka ga duk matar da aka sa ma aure kawai kusan rabin mata aure ce. Duk kuna gane me nake faɗa? So da zaka je unguwar su ma za a ce maka da ka je ka ce da yaro, Allah kira mun wance, za a ce a wance ai auren ta ma ya kusa. Ka gane? To kaga wannan kadai zai nuna maka alamun cewa community din yana aiki.
Yana aiki, eh.
Amma saboda shaidancin waya, wadda ta san cewa an sa mata rana ko bikin ta ya kusa ta tare da kai, in ta kira ka akwai mata ina za mu haɗu, sai ta sa gidan yayarta ko gidan wani ƙanin babanta ko gidan wani aboki, wani dai dalili da haka. To kaga
Ma'ana kai daga kai da kake neman ta aure ko wani can na daban?
Waya ta buɗe ƙofa. Ta aka rubuta mata aure ma dama kawai wani lokacin maka gaya mata a za ka zo, domin kusan gidansa gidanku ne.
Ta buɗe
Ni Da yawa duka wanda na aura guda biyun mata na, ban dogara da waya wajen zuwa gurin su ba.
Ni da kawai za ka iya tura.
Kawai na san a sati ina iya zuwa sau biyu, sau uku, wani lokacin sau ɗaya, ya danganta da yanayin aikin da yadda na sami lokaci. Wanda ya ɗauki waya ita ce rayuwa, to shi take buga da ƙasa. Mu na gaya maka don ta zama lallai ne. Amma duk da aka ce
To yanzu dai ga mining nan ya shigo, ya kake kallon wanda za a ce mishi waya yanzu misali wanda ta fashe, Notcoin ya fashe last month, yanzu shi wannan wanda kake gani ya samu wayannan kuɗaɗen ta dalilin waya ne fa. Yanzu kana ganin shi zai fahimci cewa waya muninta ya fi
kowa da wanda ya karɓe shi. An ce makwaci mai akuya ya sai kuda. To ni Aliyu, alhamdulillah, idan kana da wani abu da kake yi, to ƙara ilimi da basira akan wannan abun. Wancan duk abu ne wanda yake zuwa da wani guguwa. In ta ba da riba yau, to ka shirya. Ina gaya wa matasa su shirya duk shaɗancin waya kenan. Ai shaɗancin tafi kala dubu. To su shirya matsalolinta kuma asararta. Da abin da kana zaune sa kai kawai an leko an baka, to yin san da ka gama haɗa wayanka guri ɗaya cip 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 ka miƙa, to ba zai dawo ba. Kila kuma kana cewa a'a, ai nemi wani abu in ka sanya da wancan ɗin da ya makale da wannan za a haɗa a dawo maka da shi. Kana jina? Saboda haka biyu babu nake ɗaura matasan mu. Saboda haka duk cikin illoli da rikita-rikitar waya kenan ta hannu. Amma dai ina gaya maka, duk abin da ake a duniyan nan, an ƙera jiragen sama ba amfani da waya, an ƙera jiragen yaƙi ba amfani da waya, an yi titina ba amfani da waya, an yi motoci ba amfani da waya, teloli sun iya ɗinki ba su amfani da waya. Ka gane wani nufi? Transportation ya inganta, abubuwan rayuwa sun ci gaba sosai a lokacin da ba amfani da waya. Ka gane?
Amma yanzu da aka kirkiro wayan kuma, ai na ga kamar duka wayannan abubuwan su ma akan yi amfani da waya wajen inganta su.
ba Zumunci.
Wanda za ka ga
Wayan nan fa shaidancin tana da yawa, yanzu a rubuta zumunci.
An daina hawa mota a tafi gida a
Yanzu da in za a yi biki, idan kana cikin birni, to za ka ga yan uwanka na karkara idan da suke tahowa domin sada zumunci, su da zumunci. Da kuma in za a yi bikin yan uwanka, in kana zaune a birni, yan uwanka suna karkara, za ka ɗauki iyalinka kaga an tafi can, ana wata rayuwa mai daɗi. Ka gane? Domin an ce zuwa da kai
ya fi sako.
Ya fi sako ko?
To me ba shi ke nufi? Waya ai sako ce. Kada gane wa ni, ai waya sako ce. Saboda haka ni a fahimta ta, waya ta kawo abubuwa da muke fatan technology da ci gaba nan gaba ya dawo ya kashe tasiri da illoli wanda waya take a rayuwar al'umma.
To da Alhaji, muna godiya da wannan gudunmuwa ta kan Malam Suraju. Ya kake ganin magana da dan Alhaji akan cewa yana fatan a ce an samu wani yanayi ko lokaci da zai zo wanda za a bi wasu ka'idodin da za a kashe na kasun da waya take haifarwa ga al'umma? Kamar misali, kana ganin wannan abu ne da zai yiwu a ce kuma wai a kirkiri wani tsari wanda zai sa a ce kuma yanzu waya an daina kidnapping da ita, waya an daina kallon pornographic pictures, irin videos na batsa, an daina da hotuna haka na batsa da sauransu, an daina karyayyaki a kafafen sadarwa, an daina abin da ya shafi wato a irin wasu abubuwa dai ga sunan dai da dama wayanda ake yi ta waya? Ya kake ganin zai kasance a ce akwai mafita wai nan gaba da za a iya bujiro da ita wadda za ta dakatar da wayannan abun, kuma still a ci gaba da amfani da waya?
To, haka ne, ana fatan kamar da shi ya ce din, waya tana da muhimmanci kuma tana da rashin muhimmancinta. To alhamdulillah, ko ana buƙatar kuma ake cima abun a samu abun da zai sa an kawar da Ɓannar?
Kana ganin hakan zai yiwu?
To gaskiya ko ko zai ba nan kusa.
A ce ga wayar Ga waya ana amfani da ita, amma duka wayannan abubuwan an daina yi, sai dai iyakaci kawai abubuwan da suka dace.
Ai wani abu da kake gani da ake ce mutum shi ke sa kanshi, shi ke sa kanshi. Yanzu kamar da kace irin kallon bidiyon batsa ko wani abu, kai kake sa kanka misali ko?
Wato ba illar wayar ba ce, ɗabi'ar ka ce.
A'a, ba wai ɗabi'a, ma'ana da illar wayar, amma kuma sai in ka ji kana da ra'ayin za ka kalla.
To kenan waya ta zama kamar zuciya kenan.
Yanzu idan zuciyarka ta raya maka ka sha giya, sai ka sha. In ta raya maka ka sha, sai ka ki sha.
Idan ta Idan ta raya Idan ta raya maka idan ta raya maka yi kaza, ai ta zuciya ko da shi mutum yana so ya fi ƙarfin zuciyar shi, saboda zuciya an ka bi mata za ta je ta kai ka mahalaka, ta kaɗa wani wuri.
Kenan waya ta zama haka kenan. In ta raya maka ka yi kallon abu da bai dace ba, To ai ka yi magana akan cewa ita waya sa kai ne yin abin da bai dace ba da waya.
Yau yanzu ka
Sai ka sa kanka, shine na ce to ta zama kamar zuciya ke.
Yanzu ka kamar ni, wayoyi ni ma guda biyu, kuma kowace ina amfani da ita. Kusan ce aiki na ma dole sai da wayar. Ka gane ko kallo ban yi wallahi, kofin ban kallo, sannan chat ma wanga iya WhatsApp kawai nake.
Amma dai kana amfani da ita wajen sabgogin kasuwancin ka da To ya kake ganin sabgogin kasuwancin ka idan aka kalli muhimmancin waya a tare da kai, wani irin a kaso mafi rinjaye tafi baka na muhimmanci?
Kasuwanci na da aiki na.
Shin ka fi amfanuwa da ita ta fuskar kasuwanci ne ko kuma ta fuskar mu'amala zumunci? Me ka fi da wayanka?
To gaskiya ni
A ina tafi taimaka maka? A wani ɓangare tafi taimaka maka?
Ni kusan ko yana ta taimaka min.
Eh, to wanne tafi taimaka maka, kasuwanci ko zumunci ko kuma wani abin na daban?
Da kasuwanci na da kuma zumunci, saboda yanzu kaga magana ta Allah na daɗe ban je gida ba. Ka gane, amma kuma kullum zan kira gida da Eh, ni ba dan nan bane ba.
Ok, kai ba dan nan bane ba kenan. Ok, ka zo nan kasuwanci ne kawo ka?
Yau ba kasuwanci ya kawo ni kuma.
Dan ina ne to kai?
Ni dan Zamfara ne.
Zamfara.
Eh, Talatan Mafara.
Ok, Talata can kusa da Sokoto kenan.
Kusa da Sokoto, yawa, eh, kusa Eh, mutanen Bakura.
Wajajen Bakura. Ok, ka san ni ma na yi zama a wajen.
Yawa, to ka san mu yanzu ba aka gama ga waje har gudun mu ake, saboda wancan mu yankin mu ya koma gaba ɗaya na Wani ko wani ka je.
Yan ta'adda. To ni dai gashi har yanzu ban sa ranar da zan kai muku ziyara ba
To ko wani wuri ka je kace ka dan Zamfara da za ga mutane suna jara bara ba za su ɗauka duk, yawa, za su ɗauka duk haka ne.
Ana kallon
Ni kuma ko yanzu
To mun kaftan ga tare da kai, ko mu ma mu fara gudu ne. To jama'a, shirin Dandalin Muhawara kuke sauraro daga nan, kuke kallo daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A duk da dai lokaci yana hararan mu yanzu, a taƙaice a sakan ko in ce minti 1, Malam Dan Alhaji, wace irin shawara za ka ba masu waɗanda ake gani cewa suna amfani da waya ta hanyar da bai dace ba, ma dai waɗanda suke kallon abubuwan da basu dace ba na tsaraici, batsa da sauransu, hotuna ne ko bidiyo, sannan kuma abin da ya shafi ƙayyayyaki da ake yadawa ta waya, da kuma ayyuka na ta'addanci ko rashin gaskiya da ake yi da waya, da kuma abubuwa makamantan irin wannan da waya take haifarwa? Wani irin shawara ko kira za ka yi musu, duba da yanayin da ake ciki yanzu, ita wayar ta zama kamar rayuwa, ba yadda za a ce ba za a yi ba babu waya ba? To tunda ba za a yi ba, dole sai da ita, wace shawara kake ganin za ka ba ma su masu amfani da waya, ko wane jan hankali ko kira za ka yi musu zuwa ga yadda ya kamata a ce suna amfani da wayan ta hanyar da ya dace?
To Aliyu, ni shawara ta ko ɗan ƙarin haske da zan yi akan waɗanda suke amfani da waya sosai, kawai abu biyu ne. Na farko, su tsoron Allah. Na biyu kuma, sa kishin ƙasa. Idan da tsoron Allah, duk harkar batsa, abinda zai kawo abubuwan da Allah baya so, za ka kiyaye su. Idan kana da kishin ƙasar ka Najeriya da jihar ka, to duk abin da zai kawo zubar da mutunci ba za ka ɗauki wannan abin ka yaɗa ba. Ka gane lissafin? To tsoron Allah da kishin al'umma ka da ka fito cikinta shi zai baka ƙwarin gwiwa ka bijire ma shaidanci da waya take haifarwa a doron ƙasa. So da ka matasa da al'ummar maza da mata su riƙa saka tsoron Allah a zamantakewar wayar da ke hannunsu, su tuna cewa duk abin da suka yi da wannan wayar, Allah zai tambaye su, Allah zai tuhume su. Duk abin da kai an rubuta an aji. Kaka ɗauka cewa idan kana abu a waya da harkar waya daban, kai kuma a zahirinka daban, duka ɓangare na rayuwarka. So da haka tsoron Allah da kuma saka kishin al'umma, kaka ga hoto ko labari wanda zai kawo mara daɗi, kamar da ya faɗa bandit a Talatan Mafara da ke jihar Zamfara. To wani haso yake yi a kai hari.
Eh, a kai hari ba.
Mutum 10 kila abin ya shafa, sai ce mutum 250. Yan ta'adda sun wuce mashin 10 ko 5, sai ce sama da mashin 200 sun gitta. Zai ɗaga wa al'umma Hankali.
Kuma ya hankali.
Kaga wannan rashin kishin al'umma shine da kuma rashin tsoron Allah. Domin yaɗa labaran ƙarya, to sai baka da tsoron Allah ko baka da kishin al'umma da ka fito a cikin ta sannan zaka iya yin shi. Sana'a ce da cin kasuwanci na waɗanda suke ba sa kallon makoma rayuwarsu. Kuma wannan abubuwan a ƙarshe shine Kamar tafin hannunka ne. In kai haka za ka ga fari da ja a jiki, in kai haka za ka ga fatan ka baki. Idan ka mai kyau, ko bayan baka duniya, abubuwan ka su ci gaba da trending, suna zagayawa, ana kallon wannan fa shine wani. Al'ummar da za su zo bayan ka a wannan duniya za su ga wannan abubuwan da kai. Saboda to ka yi mai kyau, domin idan al'ummar wannan tsatsanka in sun taso, su yi alfahari da kasancewa ka, su riƙa jingina cewa ai su 'ya'ya ne ko jikokin wani ɗin nan. To wani ɗin nan sai ka zama kana taka tsantsan da harkar waya domin ka ta ruguza rayuwarka da al'ummarka.
To masha Allah, Malam Sunusi Dan Alhaji, ka ba da gamammiyar shawara zuwa ga mabambantan mutane duka, tun daga matasan mata da matasa maza da kuma ya tsofaffi da kuma ma ƙananan yara duka gabaki ɗaya. Malam Sirajo, a sakan da bai wuce 30 ba, wani irin jan hankali za ka yi wa 'ya'ya mata, 'yan mata da kuma ma'aurata akan yadda suke mu'amalantar waya? Wani irin jan hankali za ka yi musu, ko kira ko shawara da za ka ba su game da yadda ya kamata su mu'amalanci al'amuransu da waya?
To, Malam Aliyu, shawarar da zan bayar shi ne, to ita dai waya ake cin abun kamar su matan su ji tsoron Allah, da cewa mu ma maza mu ji tsoron Allah, don kowa san abin da yake yi wa Allah, kowa san lahin da yake wa Allah. To kowa ya ƙoƙari ya gyara, ya bi Allah da manzo ne, ya bi iyaye ne su da kafa. Ake cin abin a samu a rabu da iyaye lafiya, a samu da rabu da duniya lafiya. To su ji tsoron Allah. Yanzu fa wannan wai da ke tunani kamar shi yadda ce duk fa wani abu da kake yi, amma Allah da nan na recording. In baka je lafiyar Allah ya tambaye ka. Sannan ita kanta wayar akwai inda za a shiga fa, duk chatting din da ka yi, duk wani waya da ka yi, voice call ko waya ko wani abun nan fa, tana fa recording fa. Akwai inda ake shiga ake sa wannan abu.
Duk sai a ga wayannan.
Duk ana ganin wayannan abubuwan. Kana tunanin ka goge chatting ko ka goge wani abu ko wani abu tsakaninku. Sannan kai ina kira ga maza su ji tsoron Allah. Su idan su iya yawa mu ji tsoron Allah. Idan kuna chatting da yara ko kuna wani abu, wai ka nemi ta turo ma wani abu ko kuma a'a wani abu makamancin haka.
Musamman wannan shi yake yawan
shi yake. To kana fa da kanwa, shin kana so a mata, ko kuma kana da, ko kuma a'a nan gaba za ka haihu, shin kana so a ma 'ya'yanka ko amma 'ya'yan wani 'ya'yanka wani abu ne da bai dace ba? To don Allah shi nake jan hankali ga 'yan uwan maza, su ma mata su ji tsoron Allah. Za su haihu, suna so kowa na so ya alfahari da ake cin abin zuri'a shi, ba tare da ake cin abin ka girma ka ji ana ai baban ku ya kaza, mu a mahaifin kaza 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 kaza. To duka dai mu taru mu ji tsoron Allah, mu gyara dangantakan mu da Allah, mu Allah da manzon shi, mu bi iyayen mu da kafa. To shine
To muna godiya, Malam Siraju. Duka duka iya akacin abin da muka zo muku da shi a wannan rana kenan. Insha Allahu nan gaba za mu yi ƙoƙari mu zo muku da sabon maudu'in da zai tattauna, a yi fashin baki, a wayar da kai, ba a yada manufa, a buɗa mutane tunaninsu sosai akan abin da ya shafi social media, yadda ya kamata mutum ya mu'amalanci social media, abin da ya shafi TikTok ɗin nan, Facebook, WhatsApp da sauransu, Twitter da duk abin da ya kama da wannan. A madadin ilahirin ma'aikatan gidan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Aliyu Muhammad Jarida da na jagoranci wannan shiri a yau nake cewa ma'asalam, mu yi Juma'a lafiya.